العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. زام دورا كان karatunmu na alfatahun rabbani fi ma ya taju ilaihi murid Tijani na Muhammad bin Abdullahi ash-Shafi'i at-Tijani, wanda muna cikin babi na biyu daga cikin wannan littafi, wanda ina ne za mu tashi?
وقال في الدرة الخريدة ياقوتة الفريدة.
Na'am. Yana yawa wa qala fi durratul kharidati, ya faɗa a cikin littafi ad-durratul kharida sharhin yaqutatul farida.
نعم. للعلامة الفقيه سيدي محمد بن عبد الواحد النزيفي.
Ta al'allama al-faqihu shine Muhammad bin Abdul Wahid an-Nazifi.
نقلا عن الصواعق المرسلة.
Na'am.
إلى من أنكر الجهر في الفريدة بالبسملة.
Shi ma ya ciro shi wato daga wani littafi as-sawa'iqul mursala ila man ankar jahar fil faridati bil basmalati, wanda a cikin littafin ya bayani akan wato hujjar daga bayyanar da bismillah a cikin sallah, kamar yadda muka yi bayani a baya na hadisai da yawa da suka tabbatar da haka. Na'am. Wanda zai kawo kuma wasu abin da ya nassanta shi.
قال في المواهب اللدنية.
Ya ce ya faɗa a cikin almawahibul ludaniya ma nassa. Na'am.
روي عن ابن عباس.
Ya ce an rawaita daga Abdullahi dan Abbas.
عن النبي صلى الله عليه وسلم يفتتح الصلاة ببسم الله الرحمن الرحيم.
Ya ce daga Abdullahi dan Abbas cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yana buɗe sallah ne da Bismillahir rahmanir rahim. Rawahu Abu Dawud.
رواه أبو داود.
Wannan ruwaya ce ta Abu Dawud cewa shugaba in zai buɗe sallah yana buɗewa da Bismillahir rahmanir rahim.
وروى الحاكم
Yawa, kaga can kuma wata ruwayar ya zo cewa su yi sirruna, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama da sai na baka da Umar suna yin ta sirran. Kuma akwai ruwa kamar da shine ruwa Ibn Khuzaima ko yawa, wata ruwa kuma la yazkuruna. To kuma akwai ruwa da ya zo kuma cewa ana bayyanar da bismillah. To kaga ita ce wannan ruwaya ta Abu Dawud.
وروى الحاكم عن ابن عباس قال: كان النبي صلى الله عليه
Afuwan, ruwayar Hakimu kai wadda zai kawo ta yanzu ita ce ta bayyanar da cewa manzala yana bayyana bismillah. An ibn Abbasin kana nabi sallallahu alaihi wasallama muje da bismillah.
يجهر بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya ce da kuma Hakim ya rawaito daga Ibn Abbas cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yana bayyanar da Bismillahir rahmanir rahim.
ثم قال: صحيح.
Sannan sai ya ce sahihun, wannan hadisi ne wanda yake sahihi ingantacce.
انتهى باختصار.
Na'am.
ومنها إنكار قول الشيخ رضي الله عنه: قدماي هاتان على رقبة كل ولي لله تعالى من لدن آدم عليه السلام إلى النفخ في الصور.
Na'am. Na'am. Yake cewa to nan kuma ya shiga wasu guraren da shi ma wanda masu inkari suke inkari game da janabi ko ku abin da aka rawaito na faɗi daga wato maganganun Maulanmu Shehu Tijjani. Kuma yan uwa mu sani, Shehu mu Shehu Tijjani ya sanya wata ƙa'ida wadda babu dama ne inkari ya yi masa inkari, tunda har ya ce iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa in khalafa fatrukuhu. In kuka ji an ce na faɗa abu, tun daga nan in kuka ji an ce na ce abu, to ku auna abin da mizani na shari'a. Idan abin ne ya dace da shari'a, shikenan sai ku ɗauka sai ku aiki da shi. Amma in bai dace da shari'a ba, ka bar shi ka yi abin da kake gani ya dace da shari'a. To kullum abin da muke faɗa, Auna abu da mizani na shari'a, to wannan aiki ne na malamai. A auna abu da mizani na shari'a aiki ne na malamai, ba aiki ne na kowa ba. Musamman ita shari'a aba ce wadda take mai faɗi da gaske, wadda tana buƙatar fahimu. Ba kawai ka karanta baƙin abu ka haddace mutunu ka iya karanta baƙin abu ba kaɗai nan ake buƙata ba. Akwai mafahimu. Shi yasa zaka ji Alƙur'ani yana cewa wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu. Kaga ashe bayan an ji an karanta sai an sa tafakkuri tukunna, sai da tunani. Shi yasa zaka duk malaman usuli sun faɗi irin wannan, akwai mafahimu da yawa a cikin nasosin shari'a wanda duk malamai sun fi fitar da shi. To shi sa awon abu a mizani na shari'a aiki ne na wanda suke masana, na malamai, wanda ya amsa sunan malami, ba wai irinmu ba. Yawwa, to wa'annan ne in sun ji wata magana daga Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, to suke da alolin da za su yi aiki akan wannan faɗin su auna shi. Ba kawai za a kawo nassi ko kaga nassi shikenan da kwanyar kanka shikenan ya dace ko bai dace ba ko ka haushi. A'a, sai an sa shi akwai ma'aunai da malamai suka ajiye. Shi kansa umarni, abu ya zo umarni daga shari'u. Akwai yanzu misali yadda Ubangiji ce wa aqimus salata wa atuz zakata, shi kansa a gurin malamai wannan faɗin suna duba wani irin faɗi ne. Shin faɗi ne yana hukunta wajabci akan abun umarni ya zo, ko kuma a'a faɗi ne wanda ya alal istihbabi, ko in hani ne ya zo, a'a shi kansa hanin yana hukunta hani ne na haramci, ko hani ne wanda yake na karhanci. Tunda wani zubin shari'a kuma za ta zo ma da abu umarni ne, amma sai a zo ma da shi bisa zaɓi, ko kai kaza ko kai kaza. To duk wannan malamai sun yi bayani, sun buɗa ya za ka fahimci ya ake yi da abu ake auna abubuwa akan mizani na shari'a. To shi yasa in an ji wani bawan Allah, wani masani wanda al'umma ta yi masa shaida da salaha da ilimi, ya faɗa abu, to kai almajiri muridi ba kawai ɗauka za ka ce wannan abin ai ƙarya suke ba. Auna abin ake, kuma malamai ne suke yi. Amma sai ga mutum wanda larabcin nan in ka bashi da wasali ma ba zai iya karantawa ba, amma sai ya ɗauko littafan bayan Allah nan kamar irin su Durratul Kharida, sai ce wai shi zai karanta ta, da wasalin ma ka bashi ba zai iya karanta ba, balantana ya fassara, balantana ya fahimce ta, balantana kuma ka ɗauko masa wasu ma'aunai da ake yi ake fahimtar nasosin shari'a. To ka kwaikwai tashin hankali a ciki. Yawwa, to shi sa da Allah mu dinga kula. To shi sa wannan babi da zai faɗa, wannan maganganun da zai yi, abu ne wanda suke buƙatar wato in za ka yi inkarin su, to ka yi inkari da ilimi, in ma inkarin za ka yi. Tunda ai a farkon littafin nan mai littafin ya yi mana wasu bayanai. Su masu inkari ya kasa su gida uku. Na farko ya ce akwai wanda shi inkari da yake musu akan abu yana yi ne kawai saboda ta'assubanci da kuma ƙiyayya da kuma hassada. Shi ne ya ce wannan da za a kawo masa hujja da duk littattafan Allah ba zai yadda ba, saboda yana kan nazga Yahudiya. Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim, wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka. Duk irin abin da zaka zo musu na hujjoji su Yahudu, to ba za su yadda ba. To wanda ka samu irin wannan, kawai ajiye shi, ka tsaya ka ɓata bakinka wajen magana da shi. Duk kuma abin da ake faɗa na gaskiya ba da irin wannan ake ba. Wannan duk gaskiyar da zai gani ba zai yadda ba, saboda nazga ce Yahudiya, yana bin tsarin Yahudi ne, kuma yana yin musun ne da ra'ayinsa saboda ya saba da ra'ayinsa, ko kuma ya kaucewa wata ɗabi'a ta wata ƙungiyarsu ko ta wani abu, ko ya saba ra'ayin malaminsa.
Kawai sai ya ce abu ba daidai ba ne. Shine walin Zazzau, Allah ya ƙara yadda gare shi, Umar Wali yake cewa fakana inkaruhum bi dab'in wa dab'u la hukuma lahu fi shar'i. Suna yin inkari ne da ɗabi'a kawai, bai dace da ra'ayinsa ba, bai dace da ƙungiyarsa ba, bai dace da matafiyarsa ba, sai inkarin abu. Ya ce wa dab'u la hukuma lahu fi shar'i. Yawa, to shine ɓangare na biyu kuma, su kuma suna yin inkarin su kuma shine wanda malami ya kai matakin a ce masa malami, ba wanda jama'a gari yu don suna ganin sa a social media ko don ya iya buɗe murya suna ce masa malam malam, ba wannan ba, wanda malamai suka ce masa malami ne, wanda suka amsa sunan malami suka ce ai wane malami ne. Yanzu sanda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya je Masar, ba malamai ne suka ce masa malami ba, suka ce masa Shehul Islam? Kaga malamai ne sun kai malamai a duniya, ga su kuma 'yan zamani sun fahimci yau sosai, suka jinjina suka ce wannan cikakken malami ne. To wanda malamai suka yi shaida suka ce malami ne, to wannan ya ce in ma yi inkarin abu yi ujaru ala inkarihi, wannan lada ma ake bashi don ya yi inkarin abu. Shi wannan in ya zo ya ce kai abu kaza ba haka ba ne, lada ma za a bashi. In yi ijtihadi akan abu, in ya dace ya samu lada biyu, in bai dace ba kuma shi ma an sani ya samu ɗaya. To shi kuma na ukun, wanda duk magana da ake ta gaskiya da shi yake, shi bai sani ba kuma ya san bai sani ba kuma ya yadda bai sani ba. Ka san akwai wanda bai sani ba, ya san bai sani ba, amma bai yadda bai sani ba. Duk abin da za a ga bai fi sanin ba, amma ya ce a ku ta yi da shi. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa duk sanda muka yi wata munazara, muka yi wata maganganu na ilimi da jahili, sai ya kayar da ni. Saboda shi jahili duk abin da za ka masa bai san ma inda aka sa gaba ba. Ya ce amma in muka yi magana da malami, ya ce to wannan sai na rinjaye shi, saboda shi malami duk abin da zan kawo masa ya sani. To wanda ya zamo shi gaskiya ike nufi, yana neman gaskiya babu ta'assubanci, to wannan duk maganar da ake ta gaskiya da su ake. Umarni da za a gazo da sharu, wannan su suke karɓa su amfana da shi. Bai sani ba kuma ya yadda bai sani ba kuma ya san bai sani ba, to duk abin da za a faɗa da su ake. Yawwa, to shi yasa nan ya ce wa min ha inkari qauli shehi radiyallahu anhu qadama ya hata ni ala raqabati kulli waliyin min ludun Adama alaihi salam ila nafi fi suri. Daga cikin abin da suke inkari, yawa, wani wali Allah ya masa fatahi, ya wani furuci na cewa alhamdulillah, Allah ya fifita na akan zamani na, ko kuma Allah ya fifita na akan al'umma kaza, kuma yana faɗa ne ta hanyar tahaddusi da ni'imar Allah, cewa Allah ya masa haka, kamar da Annabi Yusuf can yake faɗa ko Allah ya ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alimu. Kuma irin nan wajen shi mutum in ya zo ya da'awar abin da yake ja'izi ne zai iya samu, ba za ka mai inkari ba. In yayi da'awar abin da ya zamo haramun ne gare shi ya samu, sai kai mai inkari. Yanzu mutum ya zo ya ce ya da'awar annabta, wannan sai a ƙaryata shi a ce ƙarya ike. Amma sai ya zo ya ce a duk eriyan nan gaskiya babu masani irina, masalan mutum ya faɗa haka, za ta iya haka, za ta iya ɗin babu ɗin. Kawai abin da za abin nan ya faɗa ne don ya tahaddusu da nemar Allah ko kuma don girman kai, wannan kuma a zuciyarsa yake, Allah ne ya sani. In ya ce a duk garin nan, kamar ya ce a duk garin nan babu wanda ya fi ni tsayawa kan addini, za ta iya yiwuwa haka, ba dama kai masa inkari. To irin wannan ne an joni wali ya ce Allah ya mun wata baiwa kaza, sai a taso ai ta inkari. Kamar nan da ya kawo magana Maulanmu Shehu Tijani da yake cewa diddige na guda biyu, yana faɗa ta haddusu da ni'imar Allah tana kan wuyayen dukkanin wani waliyin Allah. Ma'ana Allah ya tsora ni akan dukkanin in dai waliyin Allah ne, Allah ya bani abin da na fifice shi.
A nan ba sahabi ya ce ba, shi ma Maulanmu Shehu Tijjani ya faɗa. Fa'a ma da na ma'amun kama ƙala shekuna kaɗai da kaɗati ma da bibu numailati. Ya ce ai ba za mu haɗa kanmu da sahabbai ba. Ya ce aikinmu da aikin sahabbai kamar ka ɗauko tafiyar tururuwa ne ka ɗauko tafiyar roket ka haɗa. Za a haɗa? Ce ba za a haɗa ba. Yana daga cikin fatawar da Shehu Tijjani ya bayar ma cewa bayan annabawa babu wanda ya kai sahabban annabi. To kaga shine ce milodin armela na fisuri, kaga nan wajen waliyayye ce kuma ya faɗa ta sigar tahaddusi da ni'imar Allah. Duk bayan Allah kuma suna yin haka. In Allah ya ma baiwa ka faɗa. Saboda in za ka yi inkarin wannan sai dai ka yi inkari kawai da san ranka, amma ba dai ka ce ƙaulin ya kauce wa shari'a ba. Idan mutum ya da'awar abin da ya zamo ja'izi ne, zai iya yiwuwa, ko kuma ya yi shi ta hanyar sa rai da haka, ina sa rai Ubangiji ya min haka. Kamar yana daga hadisin Abu Dawud ko wanda yake cewa kada mutum ya mutu face yana kyakkyawan zato ga Ubangiji. Yana daga cikin hadisan manzo Allah wanda ya faɗa dab bai fa saura kwana 3 ko 4 ko 5 shugaba ya koma zuwa ga Allah ba. Kada mutum ya mutu face yana kyakkyawan zato da Allah. To in ya faɗa bisa kyakkyawan zato da raja'i, ka ba kai mai inkari ba. To yawancin bayan Allah suna faɗa ko ta haddisi ko kuma kyakkyawan zato. Yanzu inda Maulana Shoja ne ke cewa duk almajirinmu a kabari zai sadu da manzon Allah, zai shiga aljanna, ai kyakkyawar raja'i ne yake ƙauna daga Ubangiji akan haka. Tunda shugaba ya ce kada mutum ya dai mutu ba kyakkyawan zato ga Ubangiji, tunda a wani wajen kuma ya ce kada ka amince da wato makaru na Ubangiji, kaga wai ka gama da Allah kana ganin ai kai kawai dan aljanna ne. Ya ce kada kai haka, amma ka yi raja'i. To shine irin wannan maganganun da zai kawo gashi nan wa qauluhu mu je, wanda kuma daga ba kowane faɗi za mu ɗauke shi kuma zai yi bayani a kansa. Inna maqamana mu je.
عند الله في الآخرة لا يصله أحد من الأولياء ولا يقاربه من كبر شأنه ولا من صغر.
Kaga duk irinsa ne dai wanda daga ba duk za mu zo mu bayani. Mu je, mu je.
إن جميع الأولياء من عصر الصحابة إلى النفخ في الصور ليس فيهم من يصل مقامنا.
Kashi ma na duk a mahalli ne na wato mahalli na sa rai da kuma tahaddusu da ni'imar Allah, kamar irin faɗin shi Abdulkadir Jilani ne shi ma da ya faɗi irin wannan. Mu je.
وقوله إن الخيول التي تفيد من ذات سيد الوجود صلى الله عليه وسلم تتلقاها ذوات الأنبياء، كل ما قال وبرز من ذوات الأنبياء تتلقاه ذاتي.
Na'am, mu je.
ومنها يتفرق على جميع الخلائق من نشأة العالم إلى النفخ في الصور.
Na'am.
وخصصت بأمور بيني وبينه منه إلي بلا واسطة لا يعلمها إلا الله عز وجل.
Na'am. Wa qawlu.
وقوله
Mu je.
نعم.
Sai mun zo tun da nan ya kawo su kuma zai ɗauki kowane ƙauli ya yi ta bayani a kansu. To in mun zo sai mu fassara su mu dinga faɗan bayanan da ya kawo a kansu, tunda a nan inkarin yake ta kawo akan abin da ake inkari din. Mu je.
نعم. وقوله لا يشرب ولي ولا يسقى إلا من بحرنا من نشأة العالم إلى النفخ في الصور. وقوله روحي وروحه صلى الله عليه وسلم هكذا، مشيرا بإصبعيه السبابة والوسطى. روحه صلى الله عليه وسلم تمد الرسل والأنبياء، وروحه تمد الأقدام والعارفين والأولياء من الأزل إلى الأبد. وقوله أعمار الناس كلها ذهبت مجانا إلا أعمار أصحاب الفاتح لما أغلق فقد فازوا برضه في الدنيا وأخرى.
To kaga nan faɗan a amarin nasu kulla ha zahabar majana na yana daga cikin guraren da Shehu ya gaya mana, ya ce Shehu Jibrima ya gaya masa, ya ce wannan ba maganar Shehu Tijjani ba ce. Yawwa, ina gana yan uwa ko wanda zai iya tuna ko? Ko an tuna ko? A nan wajen ya faɗa. To shi kenan.
Ya faɗi sunan mutumin.
Sunan mai wannan faɗi haka ne, ya faɗi sunan wanda ya faɗi wannan tabbas.
Shi mai wannan. Ko
Eh.
akwai dai majzuba
Na'am, kaji malam ya ce Shehu ya faɗi ma sunan wanda ya faɗa, Wanda shi mai makalar, amma nan ba zancen Shehu Tijjani ba ne cewa a amarin nasu kulla zahabar majanan Illa a'maru ashabul fati lima ugulqa faqad fazu bir ribhi dunya wa ukhra.
sunan mai makala.
Shehu ya ga ya ce Shehu Jibril ya ga mar haka.
ولا
To kaga duk irin wannan ba za ka san haka ba sai ka zo gurin masanan abin sun nuna ma ga yadda abin yake. Shi wanda ga abu a rubuce ya je ta inkari kenan. Na'am.
ولا يشغل بها إلا السائل.
Na'am.
وقوله قال لي سيد الوجود أنت من الآمنين وكل من أحبك من الآمنين.
Na'am.
وأنت حبيبي وكل من أحبك حبيبي، وفقراؤك فقرائي، وتلاميذك تلاميذي، وأصحابك أصحابي، وكل من أخذ وردك فهو محرم من النار.
Na'am.
وقوله الواحدة من صلاة الفاتح لما أغلق تعدل 6000 ختمة من القرآن.
Almaru. To shi ke, to yanzu kuma zai shiga jawabin maganganun nan da yi. To in mun zo karatunmu na gaba kuma, to kuma sai mu ɗauki kowace magana kuma sai mu yi magana a kanta. Alhamdulillah.